Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda yake ɗan taɓa sharhi dangane da fim ɗin Labarina. Tirƙash, ma iya cewa shawarar da Presido ta bada ta bar baya da ƙura, inda Sumayya a cikin fim ɗin Labarina ta sheƙe ƙanin ƙanwan Abba Galadima domin ta buge ta. Ma iya cewa a suma ta yi ko kuma mutuwa. A Sumayya ita ma fa ta ɓare, shin mene zai faru? Ga dai Abba Galadima nan yana kiran Sumayya kuma yana kiran ƙanwan shi, shin kan wane zai koma? To, wani irin mataki mai martaba zai ɗauka dangane da wannan lamari? Domin kuwa ya riga ya yi musu warning, ya sanar musu cewa kada wanda ya ƙara taɓa Sumayya a cikin gidan, sai ga shi masu jin magana, masu kunnen jin magana sun je sun taɓo Sumayya a wannan karo. A lokacin da kuma ya ce dukkanin wanda ya je ya taɓa ta to zai san matakin da zai ɗauka. Sai ga shi sun je kuma har da 'yar shi a ciki. Mene zai faru? Shin wane mataki sarki zai ɗauka? To fa su Kilishi su kuma rawa fa ta canza, ya lamarin zai kasance? Kilishi za ta shiga taitayinta ne ko kuwa za ta ci gaba da aikata abubuwan da take aikatawa? Kamar yadda muka gani, mijinta dai baya bayanta, ‘'ya'yanta ma sun fara gaya mata gaskiya, inda ta kore su ta ce a batta ita kaɗai. Shin ta iya faɗan nan ita kaɗai? Duka wannan ku biyo mu a cikin shirin Labarina a season 13 episode 1, domin wannan zango ya ƙare a ƙarshen wannan sati. Don haka za a shiga zango na gaba domin ganin mene ke iya faruwa dangane da lamarin. Shin ta mutu ne ko tana da rai? To dai Bahaushe ya ce kowa ya ɗibo da zafi bakinsa. Shin in ma ta mutu ne, wani irin mataki ake ganin za a ɗauka? Domin kuwa Abba Galadima dai na son matan shi, sannan kuma sarki da baban yarinyan, kuma uwa uba abokin Abba Galadima ƙanwarsa ce. To ya lamarin zai kasance? Kai, turka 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 turƙashi. Akwai kallo a shiri na gaba tabbas, domin kuwa akwai ruɗani sannan akwai kallo. Jama'a, ku biyo shirin Labarina na Aminu Saira, wato ta Saira Movie, domin samun Labarina kash, wato season 13 episode 1.